Ya ce Allah ya maka albarka, an gama. Da tsohuwa ta ce ɗan Ladi Allah ya maka albarka, an gama. Ita mahaifiya idan za ta maka addu'a, ba ta da bukatan sai ta ja Ayatul Kursiyu, ba ta da bukatan sai ta yi salati 10 ga Annabi, ba ta da bukatan sai ta ja Alam na Sharaha. Da ta ce ɗan Ladi Allah ya maka albarka, an gama, Allah ya karɓa. Da ta ce ɗan Ladi Allah wadaranka, ka shiga uku, ka shiga bala'i.
Kai Allah ya baka wannan damar. Saboda haka kada ka bari shaidan ya ribace ka, ya sanya ka ka rinka ganin kyashin yi ma mahaifiyarka ihsani dan ta tambaye ka. In ba ta tambaye ka ba, za ta tambaya? Ai in ta tambaya sai ka ce umarni zaki kawai baba, ba tambaya zaki ba, umarni zaki. Haka za ka faɗa. Allah ya ba mu albarkacin su.
Duk yadda uwarka take ko ubanka, uwarka ce, ubanka ne. Sunan ubanka, manzo Allah ya ce in ka kyamata haram ne ka ji kanshin aljanna. A ce ya sunanka? A saboda ubanka talaka ne, sai ka ɗauko sunan kakanka da ike shine mai kuɗi ko shine mai sarauta, sai ka ce wani. Manzo Allah ya ce haram ne ka ji kanshin aljanna balle ka shige ta. Kyamar sunan uban balle ka wulaƙanta uwa ko uba. Shi yasa wallahi jama'a kuskure ne duk yadda zamani ya juya kaka wulaƙanta iyayenka, danginka, ka sadar da zumunci, ka mutunta mutane, wallahi sai ka cika.
In kana son bala'in duniya ya same ka, to ka saba babarka ko ka saba babanka. Duk mutumin da yake saba babansa da babarsa ba zai gama da duniya lafiya ba. Don haka ku matasa, a jakunan ku sosai. Mutum yana da uwa sai ga kamar ta tsufa, wannan zamanin na BlackBerry ne. Saboda haka wannan zamanin na wato mecece ake kiranta, na 2go ne. Wannan zamanin da aka baba, akwai wanda za ta kalli baba ta mata ce wallahi baba fa ba ta da karatu, baba mujahila ce.